Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV, tare da ni Maryam Ahmad.
Tun ma kafin a faɗa mishi ko waye yayi haɗin, ya sani. Aisha, he shouldn't have known. Matar tana da mugun son kuɗi da matsayi, da kuma rashin wasa da duk wata hanya da zata kai mata kuɗi. Ya san sun jima tana yi mishi magana akan haɗin auren da za a yi a tsakanin su, sai dai ganin irin fahimtar da tayi wa maganar auren yasa ya nuna mata kawai sun fasa. Kuma bai yi niyyar ƙara tayar da maganar ba har sai da Bahijja ta koma musu. So haɗin auren suka yi a tsakanin ƴaƴansu domin su ƙara ƙarfafa zumunci da abotar da ke tsakanin su. Ita kuma sai ta hango hanyar samu a cikin yin auren, musamman sanin cewa mahaifiyar Zain ɗin tana da manyan jiragun ruwa fiye da kima da suke sarrafa kaya daga ƙasashen duniya da dama zuwa nan gida Najeriya. Sai ta kalli hakan a matsayin damar da zata dinga shigo da nata kayan cikin sauƙi da rahusa ba tare da ta samu wata matsala ba. Fahimtar hakan da yayi yasa ya dinga shiriritar da maganar auren a wajen abokan shi, har ma da ita Aisha. Saboda shi dai magana ta gaskiya baya da ra'ayin yin auren jari. Ashe ita Aisha sai ta bi ta bayan fage ta haɗa yaran tun yaushe? Shine abinda yake tambayar kanshi. Was he that a bad of a father da bai gano hakan ba sai da aka faɗa mishi? Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Waye ya sanar da ku wannan maganar? Uncle ya ce, Zain ɗin da bakinsa sun yi maganar da Hajjo jiya. Shine yake faɗa mata komai, kuma maganar da muke yi da kai a yanzu haka, shima Zain ɗin yana ganawa da nashi iyayen. Daddy ya kalli Hajjo ya ce mata, "Kira min Muhajjatu." Babu musu ta tashi ta nufi ɗakin Muhajjatun. A bakin ƙofar ɗakinta ta same ta tana ta Safa da Marwa. Ta ɗaga kai ta kalle ta a ɗan tsorace. Ɗan murmushi ta sakar mata tare da isar mata da saƙon Daddy. Cikin sanyi da rawar jiki ta bi bayanta. Suka je inda suke zaune, ta ja kujera ita ma ta zauna. Daddy ya kalle ta ya ce, "Muhajjatu, ki faɗa min gaskiya. Tsakaninki da Allah da Annabi, dan me kike son Zain?" Tace ta saci kallon Hajjo da take jefa mata harara a kaikaice. Jiya da dare ta tare ta da maganar su da Zain ɗin, amma a lokacin bata san me yasa take son sani ba, shi yasa kai tsaye ta musa mata. Amma yanzu ina ita ina musa mata? Amma yanzu ina ita ina musa maganar a gaban Daddy, mutumin da ba wasa Mutumin da da wasa ka gaya mishi maganar da ba ita kenan ba zai caskwaɗa ka. Ta san ko bata ji a jikinta ba zata ji a jakarta. Don haka ta buɗe baki tace, "Tsakanina da Allah nake son shi, shima kuma haka." Daddy ya ce, "Amma me yasa ko da wasa ban taɓa jin wannan maganar ba?" Ta kalle shi a ɗan tsorace, ya ɗaga gira, "Ina jin ki." Tace, "Mommy ce dama ta fara." Mommy ce dama ta fara. Sai ta fara in'ina. Daddy ya gama fahimtar inda ta saka gaba, don haka ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Yanzu idan na ce zan aurar da ke ga Zain ba tare da mun yi gaining komai daga gare su ba, kuma ko nan gaba ba za mu yi merging da su ba ko wani abu, za ki yarda ki aure shi?" Bata ko ƙifta idanu ba ta ɗaga kai. Daddy ya ce mata, "To shikenan."
Tashi ki je. Jiki na rawa ta miƙe da sauri ta koma ɗakin ta. Bahijja ta sauke ajiyar zuciyar a hankali kafin Daddy ɗin ya maida duban shi gare ta. Hankalin shi kanta, ta ji bugun zuciyarta yayi sama, yace, "Shi wanda kike so ɗin waye shi, daga gidan waye shi kuma?" Uncle yayi saurin cewa, sunan shi Abbas, wani matashi da suka taso tare. Zaka ji tana yawan ambatar shi. Daddy ya ɗaga kai ya sake maimaita tambayar da take kaɗawa Hajja ciki. Ɗan gidan waye kuma aikin me yake yi? Uncle ya ce, ba ɗan kowa ba ne ba. Bana tunanin ko na ambaci sunan shi zaka sani. Sunan kuma yana aiki da kamfanin HP laptop. Sannan kuma yana aiki da kamfanin HP laptop da ke nan Kano. Amma yanzu yana ƙoƙarin komawa yin karatun masters ɗin shi. Daddy ya ɗan zare idanu. "What?" Hajjar da tuntuni aka fara yin maganar bata sanya musu baki ba. Bata sanya musu baki ba, ta ɗan muskuta tace, "Wannan ai ba matsala bace ba, tunda suna son juna kuma yana da sana'ar shi a hannu, alhamdulillahi. Na san dai ba za a taɓa rasa abinda za a kai baki a cikin gidan shi ba. Ba za a rasa ci da sha da sutura ba. Dama kuma ai abinda ake buƙata kenan. Ko ba haka ba, Aliyu?" Ta karkata tambayar ta zuwa wajen Daddy da ya tsaya yana kallon ta, fuskar shi so comical. Da ba don cikin Hajja cike yake da nerves ba, da Allah kaɗai ya san irin dariyar da zata sha. Yadda ka san wani ɗan ƙaramin yaro haka ya gyaɗa mata kai. Haka ne. A karo na barkatai ta sake sakin ajiyar zuciya a ɓoye tana jefawa Hajja kallo cike da gratitude. Hajja tayi fara'a, "Yauwa, abu yayi kyau. Yanzu yaushe za a musu maganar su turo ni?" Daddy ya kalli Uncle kamar zai yi magana, sai kuma ya kalli Hajja. "To ba mu waje ko?" Bata jira ya ƙara cewa wani abu ba ta miƙe. Hajja ma sai ta tashi ta bi bayanta. Suna fita waje ta juya da sauri ta rungume Hajja tana kallon ta tana tsallen murna. "Nagode, kakata. Wallahi ban san kina so na ba sai yau." Hajja ture ta tayi daga jikinta tana hararar ta ƙasa ƙasa. "Ke ja can, mara kunya kawai. Ni a zo ma ayi ayi ku tashi ku bar gabana ko na samu in huta da iyayenku." Hajja bata bi ta kanta ba, ta wuce inda su Iman suke, fuska ɗauke da murmushi, duk da cewa bata san yadda maganar zata kaya ba. Amma daga ganin yanayin Daddy ta san cewa sun yi nasara, tunda dai dama Hausawa cewa suka yi Juma'ar da zata yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ta sami su Iman suna ta jiran dawowarta su ji yadda ta kaya. Bata tsaya ta kansu ba, ta gefe ta jira Abbas da ya kasa taɓuka aikin komai saboda fargaba ta yi updating ɗin shi kan abinda suke ciki. Suna cikin yin wayar ne Zain yayi ta kiranta, tana ganin shine ta kaɗa idanu ta cigaba da wayarta abinta. Sai da ta ɗauki kusan mintuna 15 lokacin ya mata miss call sun kai guda biyar, sannan ta kashe kiran ta ɗauki nashi. Tace, "Wato saboda yanzu maganar aurenka da wadda kake so ake shine kake ta jera min kira babu ƙaƙƙautawa?" Yar dariya yayi kawai yace, "Haba babbar yaya, ke da na yi miki bayanin dalilina na yin duk abinda nayi, na kuma baki haƙuri, ko baki haƙura bane in ƙara baki wani haƙurin?" Ta girgiza kai tana ɗan murmushi kawai. Ta fahimci baka yanke hukunci akan halayyar mutum har sai ka zauna da shi. Gashi dai yanzu daga jiya zuwa yau ta fara fahimtar shi a irin easy going mutanen nan. Tace, "Ya ake ciki ne?" Yace, "Mun yi maganar da su. They are not that understanding kamar yadda na faɗa miki tun farko. A cewar su hakan kamar cin amana ne ko wani abu." Ta gyaɗa kai cikin nuna alamun fahimta.
Dama ta san da ƙyar idan hakan bata faru ba. Ba lallai kai tsaye su fahimci hakan ba. Tace lokaci za mu ba su for now, na san idan suka haɗu suka kuma yi magana a tsakaninsu za su fahimci komai. Yace haka ne, wai ina Muhajja ne? Ina ta kiran wayarta tun ɗazu a kashe. Idanunta akan uncle da yake shigowa falon, ta ja ɗan tsaki tace lallai ma. Yace mun yi maganar da su, they are not that understanding kamar yadda na faɗa miki tun farko. A cewar su hakan kamar cin amana ne ko wani abu. Ta gyaɗa kai cikin nuna alamun fahimta. Dama ta san da ƙyar idan hakan bata faru ba. Ba lallai kai tsaye su fahimci hakan ba. Tace lokaci za su ba su for now, na san idan suka haɗu suka kuma yi magana a tsakaninsu za su fahimci komai. Yace haka ne, wai ina Muhajja ne? Ina ta kiran wayarta tun ɗazu a kashe. Idanuwanta akan uncle da yake shigowa falon, ta ja ɗan tsaki tace lallai ma har ka fara raina ni tun kafin magana ta je ko ina ko zaka gane ni. Tana jin sautin dariyar da yake yi, ta kashe wayar tana girgiza kai cikin murmushi. Cikin falon ta koma inda uncle ɗin yake ba Hajja labarin yadda suka ƙare da uncle. Daddy ɗin ya bawa uncle da Alhaji Bamanga wuƙa da nama akan bincike tarbiyyar yaron da kuma halayyar shi. Idan sun yi approving, sai a yi musu magana su je a yi maganar sa rana, saboda Daddy so yake yi a yi auren kafin su koma hutunsu. Murna da daɗi kamar su kashe Bahijja, duk yadda ta so ta ɓoye murnar ta, kasa ɓoyuwa tayi. Ta sallami kanta da sauri ta faɗa ɗaki, ta ɗauki waya ta sake kiran Yaya Abbas. Bawan Allah har sai da ya rasa kalar murnar da zai yi. A nan su Muna suka same ta suka fara mata shaƙiyanci da tsokana. Ta biye musu tana ta dariya, fuskan nan fal fara'a kamar gonar auduga. A falo kuwa uwa da ɗan ne suke hirarsu ta fahimtar juna. Hajja da ke kan kujera a zaune ta kalli ɗan autanta da ke ƙasa kan kafet a zaune. Ta tausasa murya tace kai kuma sai yaushe zaka fara maganar naka auren, Muntari? Abu ba tun yau ba, shekaru suna ta ƙara ja ba suna ta ƙara ja ba fa ragewa suke yi ba. Marigayiya kuma ta riga ta tafi, ba dawowa zata yi ba. Ya kamata ace kaima ka samu mata haka nan zaman ya isa. Ko kuwa kafi so kuyi ta jele ne akan titi kai da yaranka babu mataimaka wajen zama? Yayi ɗan murmushi, shi dama ya san wannan zancen yana kan hanya. Mawuyaci ya je gidan ya bar shi ba tare da ta mishi maganar ba. Shiyasa ma sau tari ko ya je garin bai cika bari su haɗu da ita ba. Sai dai wannan karon babu fargaba a tare da shi. Yace inna ke da kika damu, Allah ya riga ya zaɓa min mata, lokaci kawai nake jira in aika in huta da yawan maganar ki. Tace alhamdulillah, dama ni ai haka nake son ji, wacece kuma a ina take? Yana sosa ƙeya wai shi alamun kunya ya ce ai ta gida ce ma, kin san ta, Zainab ce yayar Bahijja. Hajja tace wannan yarinyar dai Iman da suka sani? Yace ita. Tace kai, amma ba ƙaramin daɗi na ji ba wallahi. Allah ya gani yarinyar ta kwanta min a rai kawai, kuma na so in yi maka maganar ta. To na san ba tun yau ka nuna baka son hakan ba. To Allah ya muku albarka, Allah ya nuna min ranar auren ku da raina da lafiyata. Yace amin innar mu. Ai insha Allahu zaki ga har auren jikokin ki ma. Shi da ita suka yi dariya. A ranar Daddy ya samu Anty Aisha da maganar Mahajjatu da kuma Zain da fari da fari ma nunawa tayi bata san zancen ba, sai da ta ga ya nuna ɓacin ransa sosai kafin ta amsa da cewa Ya nuna mata ɓacin ranshi sosai akan haka. Ta jima da sanin shi mutum ne da baya son katsalandan a cikin al'amuran shi. Haka kawai ka dinga sanya mishi baki a cikin wata magana tashi da wani alhali bata shafe ka ba. Yana ɓata mishi rai, ya kuma rantse mata ya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.